500 ana ce ya yi sauƙi.
To, 500 yanzu haka.
Eh.
Na'am. To amma Abin da nake son daɗe fahimta a nan gurin, ko lokacin mulkin Baba Buhari ka ba da wani gudumawanka?
Na 100. Na ba da guduma mai kyau ma, don ni ban iya, ni a matsayin na kwali ma ban iya turawa ba, amma na ba mu wani 1000 ya tura ma ba, dun baba ya samu ya gaja, baba ya samu ya haye. Kuma Allah ya tabbata kuma baba ya haye. Amma baba ya haye, kuma ni har yanzu gaskiya na cikin wani yanayi, ga kafa ba lafiya, gashi ba ciniki a jikina.
Allahu akbar kabira.
Yawwa, ba ciniki.
To amma kamar yadda matasa da dattijai da gayu suke ta wasan mashina, kai ma ka nuna farin cikin ka dan wannan gefen?
Na kwana ina rawa, na kwana har murya na ya toshe, na yi rawa sosai murya na ya toshe. Hatta akwai wani yaro ma da ya je karɓan aron mashin an hana shi, ina da wata tsohon jicen ne na ɗauka na bashi, na ce ya hau ya je wasan Baba Buhari saboda Baba Buhari mu namu ne. Aka je ina zaune a gidan mai sai ga mashin ɗina a bairo an tattaro sa, an zo an buga mun shi an ce ai mashin wanda yake wasan mashin ne ma ya faɗi ya dagargaje. Kuma ni kuma har ga Allah na ce tunda mulkin Baba Buhari ne ba damuwa ba, ai Baba Buhari namu ne. Yawwara.
To shine yanzu dai kawai me kake so dai da Baba Buhari, wannan zancen kana so ya isa gare shi ya ji halin da talaka suke ko kuma baka buƙata?
A ni na fi son Baba Buhari ya ji wannan magana, inda da hali ma ya ga hoto na ma. Yawwara.
To ko dai saboda me kake buƙata ne?
Eh, saboda halin da nake ciki ko dai dan tausaya dan ya gamu wani abu.
Allahu akbar kabira.
Yawwa, saboda ni ba wai na ce sauka ba ne, ni in dai koma mulki ma ina son shi 100%.
A ya gama mulkin sa ai.
A to ko ya gama ba a karawa ne?
To shi kenan dai masu sauraron mu, kun ji takaitaccen bayani daga bakin Malam Ibrahim Tayo Da Kwali kuma dangane da hidiman da ya yi akan mulkin Baba Buhari da kuma gudumawansa da ya yi.
Tayo Kwali. Kwali.
A zahirin gaskiya ya iya nuna mana cewa yana ganin zai gaja, sai kuma ga yanda abun ta kaye sai ya zo yana ganin baki. A halin yanzu ma yana tunanin yana da wata mashin ya faka ta a gida sakamakon maganan mai da zai zuba cikinta litan ya fi karfinsa. Haka ne ka ko?
Haka ne.
Yawwa, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon, da Allah muna son da ya danna mana liking don mu san cewa yana nan tare da mu kuma yana sane da mu kuma yana goyon bayan wannan korafin da yake kai ma Baba Buhari na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa a dace. Mun gode.